Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ko Ba So, wanda Autar Manya ta wallafa. Faɗin gagarumin tashin hankalin da baba mahaifiyata ta shiga ɓata baki ne. Nan da nan kuma sai zance ya fara fita cikin unguwa akan Kabiru ya lalata ni. A wani lokacin Aliyu yana da shekara 10 da haihuwa, kuma a lokacin Muhammad ya samu aikin soja. Wannan dalili ne ya sa Zainab ɗaga kai tana shewa tana faɗin, ashe za mu ga irin wannan ranar ta abin kunya. Babu irin cin mutuncin da Zainab bata yi min ba. Har lokacin da Muhammad ya zo ya ɗebe ta suka wuce Kaduna wajen da ya samu aiki. Shi ma ba ƙaramin girgiza ya da jin wannan al'amari ba. Cikin ƙanƙanin lokaci aka sayar da gidanmu saboda wannan abin takaicin da ya same mu. Wannan dalilin ya sa muka bar asalin Yakasai da muke muka koma wannan wanda su iya suke ciki a yanzu, saboda a wannan lokacin makota sun fara fuskantar lamarin da muke ciki. An kirawo dangin mahaifina an gaya musu cewar za a yi min aure, saboda wannan lamarin da ya faru gwara kai a ɗaura mana aure da Kabiru. Kowa ya huta. Zama sosai aka yi tare da tattaunawa akan al'amarin. Nan dai aka yanke hukuncin ɗaura mana aure da shi nan da wata 3 masu zuwa. Sosai Kabiru ya yi nadamar wannan ƙaddara da ta faɗa mana. Haka zalika iya ta yi kukan wannan al'amari, saboda tun farko inda ta san ɗanta zai iya wannan aika-aikan da ba za ta kai wannan lokacin ba tare ta yi masa aure ba, tunda har ya fito ya nuna mata yana son auren amma ta yi biris da hakan. Cikin ikon Allah wata 3 na cika aka tabbatar da mun yi dukkan wani abin da addini ya halatta mana na tuba, sannan aka ɗaura mana aure da Kabiru, wanda auren ya kasance kamar na bazawara saboda yadda babu wani taro da aka yi. Lokacin tuni iyali sun fare wa iya yawa, domin ko matar Alhaji Karami ita ma ta haihu, ita ma kuma Zainab lokacin ta kuma haihuwa, har ma kuma baban Abuja ya ƙara wani auren. Abubuwa duk sun ƙara yawa na ci gaba, shi ma kuma lokacin Kabiru ya samu aikin gwamnati. Shi yasa yana aurata muka tare a Rijiyar Zaki cikin amincin Allah. Watan mu guda cif da auren na samu cikinki. Tana zuwa nan ta kuma sakin kuka mai ƙarfi, sannan ta ci gaba da cewa, wai amma da yake wasu mutanen marasa lissafi ne, sai suke danganta ki da ‘yar da ba ta sunna ba. Wannan lamari shine dalilin rusa aurenki na yau. Saboda wani munafikin ya je ya kai sukar abin da aka binne shi kusan shekaru 20. Amma yau an samu wani munafikin ya je ya zuga mahaifin Abdul har ta sa shi kuma yanke hukunci cikin fushi ba tare da yayi bincike ba. Wallahi tallahi Batula, ke ya ce ta sunna, saboda kafin a ɗaura mana aure da mahaifinki sai da aka tabbatar da cewa babu komai a cikin mahaifata, wanda daga ciki kuwa har al'ada ta na gani. Sosai a wannan lokacin kafin mu yi aure da Kabiru. Wanda daga ciki kuwa har al'ada ta na gani sosai a wannan lokacin kafin mu yi aure da Kabiru, amma dan tsabar sharrin wasu marasa son zaman lafiya suka liƙa miki mugun tabo. Shin daman an taɓa haifar ɗa da wata 13? Tunda sai da na yi wata 3 sannan aka ɗaura mana aure, bayan na zo gidansa kuma na yi wata 1 da wasu kwanaki, ko ma na ce wata 2. Sannan na samu cikinki. Daga cikin mutanen da suke jifanki da wannan sharrin har da Hajiya Zainab, wadda ta fi kowa tsanarki da kyamatarki, har cikin mutane take jifanki da suna shegiya. Gefe guda kuma ga ƙiyayyar take yi min akan san da iya take yi min, kuma ba komai ya ja iya take so na ba, face biyayya ta da kuma san ɗanta da na taso da shi. Amma a maimakon Hajiya Zainab ta yi koyi da ni, sai hakan ta sa take min mugun ƙi, wanda har hakan ya kai ga bata ƙaunar ‘'ya'yana. Ta yaya hankalina zai kwanta da aurenki ga ɗanta? Tabbas hankalina ya tashi lokacin da aka ce wai Haidar ne ya aure ki, saboda yanda Hajiya Zainab ba ta son ki, ga kuma kyamatar ki ta babu gaira babu dalili da take yi, ga kuma kishiyar ki da zaki zauna da ita. Ai dole hankalina ya tashi. Amma an ce ana barin halak dan kunya. Yau ko dan share min hawaye da baban Abuja ya a gaban jama'a, ya nuna shi jininku ne kuma ya nuna ya ji ya gani ɗansa ya aure ki. Wallahi ya wanke min zuciyata. Na tabbatar ko ba so da akwai ƙauna ta ƴan uwantaka a jikinku da Aliyu. Na san ba zai ƙi ki ba ko dan darajar jini ɗaya. Ki je Allah ya kare ki. Wannan shine tarihin abin da ya shige muku duhu a yau. Umma ta ƙarasa magana tana share hawayenta, babu wanda ya iya cewa komai a cikin falon, kowa ka duba yana share hawayensa ne. A wannan lokacin sai da aka ɗauki kusan minti 5 sannan muka ji muryar Antizi tana cewa tabbas rayuwar yaya Aisha a wannan lokacin ta shiga cikin garari, duk da ni a sannan 'yar ƙarama ce. Amma har yau fuskata ta gaza manta yadda ya Aisha ta shiga kunci, sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba. Tabbas kowane bawa da kuka gani a cikin duniyar nan akwai kaddar ta faru da shi, wanda dama tun asali rubutacce ne daga Ubangijinsa. Sai dai mu mutane mukan manta da hakan a wasu lokuta da dama, ko kuma mu yi watsi da abin da yake na daidai, mu ɗauki wanda ba na daidai ba. Daga ƙarshe idan wani mummunan al'amari ya faru, sai mu dangana shi da ƙaddara, wanda har yanzu ni ina mamakin mutanen da ba sa bambance Da kuma ganganci. Mafi akasarin mutane yanzu suna yin abu ne da ka, amma da zarar wani abu marar kyawu ya afku sai ki ji ana cewa kaddara ce. Tabbas komai ya faru da bawa rubutacce ne daga inda lahi, amma ko mu ma bayan sa sai mun rage ganganci. Sannan kuma mu tsaya akan turbar gaskiya, mu yi abin da Allah ya ce da manzansa, sannan mu guje wa abin da Allah ya hana mu, sai mu ga komai yana tafiya cikin tsari. Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Sannan ku kuma wannan labarin na mahaifiyarku yana da kyau ku yi koyi da darasin cikinsa, ko da ba a kanku ba, wannan ma wata ishara ce daga Allah. Sannan kuma ke Batula, ta juyo kaina tana cewa yanzu ke kin shiga sahun manya, bayan haka kuma ya kamata ki nutsu ki saita rayuwarki. Da kina gaban mahaifinki ne baki san komai na rayuwa ba da abin da ke cikinta, amma yanzu Allah ya sa da aure a kanki, kuma gidan da za a kai ki babban gida ne, gida ne da ya tara mutane, 'ya'ya da jikoki, ga kuma kishiya, sannan kuma ga uwar miji. Tabbas ga mai hankali wannan ma kamar wani gwaji ne da Ubangiji zai miki akan gyara rayuwarki. Abin da nake so da ke shine ki zama mai haƙuri, ki zama mai tsafta, ki zama mai juriya da dukkan abin da za a yi miki a gidan nan. Dan Allah ki kau da kanki, kada ki tanka, domin a can ɗin kamar bare ce kike a wurinsu. Kada ki nufi kowa da sharri, domin mu 'yan alkhairi ne, kuma insha Allahu za mu ga alkhairi. Kowaye zai miki sharri zai koma kansa. Daga ƙarshe ina miki fatan alkhairi, Allah kuma ya baku zaman lafiya. Cikin kuka Umma ta ce amin Zainab, wallahi ne abin da yafi komai ɗaga min hankali kenan. Batula da kika ganta ya ce marar kazar-kazar, burinta a kullum ta ci ta kwanta, ga sakarci ga rashin kunya, uwa uba kuma son jiki. To tsakani da Allah haka za ta je gidan kishiya, ga kuma ƙiyayyar uwar miji, uwa uba kuma ga shi kansa Alin ba wani damuwa ya da al'amarinta ba. Wannan fa kamar wata gasa ce da za ta shiga, domin kuwa sai ta gyara sannan har hankalin Alin zai dawo kanta. Ni fa Zainab a wannan lamarin addu'ar kawai da nake yi Allah ya dawo da hankalinsa kanta. Idan har shi muka samu yana kula da al'amuranta, to fa wannan duk abin mai sauƙi ne, domin na san ba zai bari a taka ta ba. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, wallahi dole ne ki sauya dukkan wannan sakarcin naki. Sai kin daina abin da kike yi, dama faɗin da nake miki kenan a kullum, kina ganin kamar ba son ki nake yi ba. Ga darasi nan kin gani tun kafin a yi nisa. Abin takaici yau ko tuwo baki iya tukawa ba, to da wannan halin zaki je gidan kishiya, Allah zai gyara ta insha Allah. Ke dai ya Aisha addu'a kawai zaki yi mata. Kin ga inda da lokaci ma da an siyo mata littattafan girki da wasu abubuwan, amma ba matsala idan mun je daga baya sai mu tafi mata da shi. Cewar Anti Zai kenan tare da kallon Umma tana son jin abin da za ta faɗa. Haka ne kam Zainab, Allah ya shirya mana da alkhairi, kuma Allah ya sa wannan abin ya zama alkhairi gare mu baki ɗaya. Cewar Umma tana ƙara goge hawayen da ke zubo mata. Shiru falon namu ya kuma ɗauka, babu abin da ke tashi sai sautin ajiyar zuciyata wadda nake yin ta da sauri da sauri. Ban iya cewa komai ba illa tashi da na yi a guje na yi cikin ɗakin Umma. Kwanciya na yi akan gadonta ina mai dafe saitin zuciyata, jin yadda take ƙoƙarin fasowa ta fito don tsabar ruɗanin da ta shiga. Wai ni yau Batula rayuwa ta yi wa haka. Tabbas wannan wata makaranta ce ta musamman Allah ya saka ni. Fata dai Ubangiji ya sa na shiga a sa'a. Abin da yake kuma bani tsoro da wannan al'amarin shine yanda zan shiga gidan baban Abuja a matsayin matar Haidar. Tabbas akwai gagarumin al'amari a gaba mai firgitarwa. Yaya Ali baya so na, ni ma bana son sa. Mummy bata so na, ni ma ba son ta nake yi ba. Anti Maryam ta yi min wallahi ba zan bar ta ba, wadda na san zan raga wa ɗaya a gidan Momi, ita ma dan ta ci darajar auren yayan mahaifina ne da take, amma ba wai darajar auren ɗanta da nake yi ba. Dan wallahi ko shi Haidar ɗin yayi min babu sauƙi, dan gwara na je na girgide auren na dawo gidanmu na zauna. Oni Batula, saura kaɗan ashe a haifo na a shegiya, Allah ya rufa min asiri. Limshe ido na nai tare da cewa Allah ka yafe wa iyayena. A fili na furta hakan tare da ƙara rufe ido na rub, sai barci ya kwashe ni mai cike da tarin gajiya da tunani kala-kala. A falo kam su masu Amira da Ummi duk jikinsu ya yi sanyi da jin labarin mahaifiyar tasu, amma da yake da ƙarancin shekaru a jikinsu ba su kai Batula hankali ba, shi yasa Antizi tana sako wata hirar suka watsar da maganar suka koma kanta. Kuma ba su suka miƙe ba sai can wani lokaci. Sannan Anti Zainab ta haɗa kayanta suka raka ta ta gida, suna dawowa suka saka Umma a gaba da murnar su fa wannan haɗi na ya Haidar da Batula ya yi musu daɗi. Wai yanzu za su dinga zuwa Abuja babu takura. Murmushi Umma ta yi gami da tashi ta bar wajen tare da ce musu su je kicin su haɗa wa Abba abinci dan ya ce mata gashi nan yana hanya. Ita ma tashi ta yi tare da nufar ɗakin ta. Ganin Batula kwanci tana sharar baccinta ya sa Ummi sakin baki da cewa lallai mai hali baya fasa halinsa. Allah ya kawo miki mafita, tare da shigewa ban ɗakin abinta. Mummy tana gama waya da Haidar bayan ta saka driver ya kai Maryam hotel ɗin da ya Haidar ɗin yake, shigowa cikin falon Hajiya Turai ta yi ƙawarta.
Tare da zama akan ɗaya daga cikin kujerun falon, ta kalli Hajiya Turai aminiyarta sannan ta ce, "Wallahi Hajiya, ji nake yi yau kamar na yi hauka tuburan. Wannan wani irin tashin hankali ne. Kin san Allah Turai, ba na ƙaunar zuri'ar Aisha wallahi. Ban taɓa jin tsanar wani bawa kamar Aisha ba. Tun asali yarinyar bata yi min ba. Yanzu kuma ki ji wata ƙaddara, Alhaji ya ɗauki ɗana wanda ya fi soyuwa a gare ni ya aura wa ‘yarta. Kin san Allah, ko zan yi yawo tsirara sai na ɓata wannan auren. Wallahi ni Zainab ba zan haɗa iri da ragowar zina ba, wadda babu tartibin ‘yar sunna ce ko ‘yar soyayya." Ta ƙarshe magana tana jin numfashi tare da miƙa hannunta gefen kujera, ta ɗauki ruwa a roba ta hausha. Sai da Hajiya Turai ta bari ta shanye ruwan nan tas, sannan ta dube ta tare da cewa, "Ke yanzu Zainab, na ga har yanzu baki san kanki ba. Ke ko kina ta lahirar ki, mai ya kai ki ɓata sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Baki san aure yana daga cikin manyan sunnonin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba? Wallahi duk wanda ya ja da lamarin aure ƙarshen sa a ƙasa. Dan kuwa haɗuwar ba za ta yi kyau ba. Ni dai ina mai baki shawara da ki zauna ki nutsu ki kuma zubar da makaman yaƙin ki. Tunda kika ga an ɗaura wannan auren, to ki bar wa Allah ikonsa, kar a yi babu ki." Tsaki momi ta tare da cewa, "Ni fa da matsiyata da ke kenan wannan wa'azin. Haba Turai, an fa yi min yankan ƙauna. Ki duba fa duk 'ya'yan Alhaji ya rasa wa zai haɗa sai Aliyu, wanda ya san shine garkuwata a gidan, amma shine ya ɗauke shi ya haɗa su. Shin da ma nake takama ne idan ba da shi ɗin ba? Kina kallo yanzu fa gidan namu ba kamar da ba. Wallahi ɗan nan shine yake min komai. Hatta ga ƙannansa na ɗaki, karatunsu da komai, hatta 'yan sauran ɗakin ma, sannan kuma zai wani zo ya haɗa shi da wannan masifar. Salon yanzu su ma ya dinga yi musu." Dariya Hajiya Turai ta yi tare da cewa, "Daɗina da ke Zainab wauta, to menene dan Aliyu ya yi wa danginsa abu? Shin wannan matar tasa ba bare ba ce? Menene baya musu ita da iyayenta? Menene ya shafe ki? Ai daɗin arzikin kenan, idan Allah ya baka wani ma ya ci. Dan Allah ki saki wannan makaman naki, ki rungumi surukanki. Dukkaninmu ba mu san me Allah ya ɓoye ba, babu mamaki da rabon 'ya'ya masu yawa a tsakaninsu." Da sauri momi ta yi wata irin durowa tare da saurin kallon Hajiya Turai sannan ta ce, "Allah ya kiyaye, ai wallahi ko kusantar ta ba zan bari yayi ba, ballantana wani zancen ciki ya shiga. Dan Allah kada ki ƙare min irin wannan fatan tsiyar, kin ji ko?" Ta ce, "Zainab, kada ki zama marar ilimi mana. Idan Allah ya yi ke fa baki isa ba, ina gaya miki izzar Allah da girmansa da buwayarsa ga bayansa. Wallahi idan Allah ya ce wa bawa ji, ƙaryar wani ya ce a'a, kuma idan Allah ya ce wa bawa gashi, ƙaryar wani bawa ya ƙwace shi. Shi yasa kun fa kun ɗin Ubangiji da bawansa take da matuƙar tasiri. Saboda haka ki kiyaye kanki, kada ki zama baiwa mai butulci da hassada ga abin da Allah ya tsara wa bawansa. Ina gaya miki hakan ne ki kuma lura da hakan ko don gudun faruwar baƙar tasa a gaba." Na ji Turai kuma na san da haka, amma a gaskiya bana fatan ma Aliyu ya kusanci wannan yarinyar, bari ma wata alaka ta haɗa su ta aure, saboda na fi kowa sanin halin ɗana. Wallahi muddin Aliyu ya wa yarinyar nan ciki to fatawa ta ƙare, saboda yanda yake da masifar son 'ya'ya. To fa wannan cikin zai saka komai ya daidaita. Dan Allah Turai dai na gaya min wannan bakar ranar, bana fatan ta zo min. Ta faɗa cikin sauri tare tashi ta bar falon ta nufi ɗakin Hajiya Turai. Da kallo Hajiya Turai ta bi momi tana mai mata fatan Allah ya ganar da ita hanya madaidaiciya. Tun a hanya Maryam take faman zuba kuka, hankalinta idan yayi dubu to fa ya tashi da wannan auren namijinta, burinta kawai ta je ta keɓe da shi domin ya farkar da ita daga mummunan mafarkin da take yi. Wayar ta mama mai mahaifiyarta tana ta uban kira, amma san ba ta da damar ɗagawa domin ko ta ɗauka ma ba ta da hankalin da za ta iya mata wata magana. Direba ne ya yi fakin a bakin babban hotel ɗin da Aliyu ya sauka. Ta buɗe motar a guje, ko ta kan direban bata bi ba, ta yi cikin hotel ɗin tana matsa wayarta domin neman sa ya gaya mata a wani room yake. Da ƙyar ma ta tsaya security wajen suka bata ticket don har tana yada post ɗinta. Sai da wani ya biyo ta ya bata, tana karɓa ta kuma jan ƙafafunta wanda duk suka yi mata tsami saboda yadda cikin jikinta ya zama matashi. Wadda take dannawa cikin sauri tana dialing number sa wadda ta yi masa saving da my one da manyan haruffan Turanci. Har ta yi ringing ta gama ba ɗauka ba. Sil ƙara dialing ta yi a karo na biyu tana dafe zuciyarta kamar za ta shiɗe. Nan ma ba ɗauka ba. Cikin sauri ta ƙarasa babbar reception ɗin wajen ta zauna a wata kujera ta rafka tagumi, duk hawaye sun jiƙa mata mayafinta. Haka take ta faman zabga masa kira amma ba ɗauka ba. Sai can wajen minti 30 sannan sai ga kiransa kuma. Wata gagarumar ajiyar zuciya ta saki tare ɗaukan wayan cikin azama ta ce, "Hello baby, wai kana wani room ne? Tun ɗazu nake kiranka amma baka ɗauka ba."
Aliyu, wanda fitowarsa daga wanka kenan ya kiran matar tasa, murmushi ya ɗan saki kaɗan gami da shafa kwantaccen gashin da ke lulluɓe akan ƙirjinsa, sannan ya ce, "Afuwan madam, daga wanka na fito yanzu. Lafiya dai?" Tura baki ta yi gaba kamar wata bebi, sannan ta ce, "Watakan kai har kana da damar shiga wanka kenan ko? Ni ka bar ni cikin tashin hankali. Kenan baka cikin bakin ciki da wannan kaddararren auren ko?" Murmushi ya kuma saki yana mai lumshe manyan idanuwansa as usual tare da cewa, "Kwantar da hankalinki matata, ban san ki da fushi ba." Daga ɓangaren ta sake tura baki sannan ta ce, "Kana wani ɗaki ne yanzu haka? Dan ba zan iya bacci ba yau." Mamakin ta ne ya kama shi, amma sai ya danne game da cewa, "Room 3." Yana gama faɗin haka ya yanke kiran. Da zafin nama ta miƙe tana cije bakinta ta nufi sama. Da ƙyar take taka ƙafafuwarta har ta samu ta hau saman, amma fa ta sha 'yar wahalar hawan kaɗan. Maryam ba ƙaramin yawo ta yi a saman ba kafin Allah ya sa ta samu wanda ya nuna mata ɗakin. Sai da ta yi knocking sau uku sannan ya zo ya buɗe mata. Jikinsa ɗauke da blue ɗin babban towel wanda ya ɗauro shi iya ƙugunsa. Babu komai a jikinsa sai wannan towel ɗin, wanda ya baiwa kwatacciyar sahihiyar baƙar sumar da ke manne a fatar jikinsa damar bayyana, musamman wajen tsakiyar ƙirjin nasa. Cikin sauri Maryam ta faɗa saman ƙirjinsa tana mai sakin wani firgitaccen kuka mai tsuma zuciyar wanda ake yi wa. Ta ce, "Wallahi baby, wannan mafarkin da nake yi mai tsayi ne, don Allah ka farkar da ni, wayyo ne Maryam." Ta kai magana tana sake kwanciya akan fafaɗin ƙirjin nasa. Babu abin da Aliyu ke yi illa shafa gadon bayanta cikin wani irin rikitaccen salo wanda ya sabar mata da shi, wanda da shi ne yake siya zuciyarta har take jin duk duniya babu wata ƴa macen da za ta raɓe shi idan ba ita kaɗai ba. Domin ji take yi dan ita aka yi Aliyu, kuma shi ma dan shi aka yi ta. Su biyu za su yi rayuwarsu daga su sai 'ya'yansu. Ba ta tunanin za ta raga wa kowa ta bar dukkan wata 'ya mace a doron ƙasa mai shirin raɓarsa, daga ciki kuwa har da mahaifiyarsa. Babu wani abu da ke tashi a cikin ɗakin illa sautin kukan Maryam, wanda shi kuma yake jin sa tamkar saukar dalma a cikin ƙahon zuciyarsa, saboda yadda yake jin matar tasa a cikin ransa. Balle kuma ga babbar kyautar da Ilahu ya bashi kwance a jikinta. Wani abubuwan shi yake sake dalmiyar da shi a cikin tafkin kogin san matar tasa. Yace, "Ki haƙuri mana mai dear, ba na son wannan tashin hankalin naki." Ya faɗa mata cikin raɗa da wata irin murya mai cike da salo kala-kala, wanda zai yi saurin tsundama mai sauraron hakan cikin tafkin son abin da yake tare da shi. Janyo ta ya kuma ya ƙirjinsa tare da saka ƙafarsa ya ƙara tura ƙofar, sannan ya saka lata a kafaɗarsa har zuwa cikin room ɗin. Ya je ya sauke ta akan makeken gadon, sannan ya sunkuya ya cire mata takalman ƙafafunta ya fara yi mata tausa kaɗan-kaɗan, ganin yadda ƙafar tata ta tasa kaɗan. Ya kai kamar minti 5 yana faman yi mata abu guda, sannan ya ɗago kansa yana mai tsare ta da narkakkun idanuwansa, wanda tsananin farin su har wani ruwa-ruwa ne yake kwantawa a ciki. Yau ne kaɗai Haidar ya tsaya sosai yana mai tsare matar tasa da kallo, tunda dama shi mostly kallonsa na ƙasan ido ne, amma yau sosai yake kallonta. Yana kuma noticing yadda matar tasa ta shiga tsananin tashin hankalin kishinsa mai tarin yawa. Ya ce, "Ki shiru madam, kin ga abin da ke cikin ki ma kukan yake yi." Ya faɗa tare da kai tattausan hannunsa kan cikin nata yana shafawa. Ture hannunsa ta yi ta ce, "Ni don Allah ka rabu da ni, yaya za a yi na zo maka da damuwa ta amma ka ringa yawo da hankalina?" Mamaki ne ya kama shi, jinyar take son raina masa hankali, amma tunawa da yayi tana ɗauke da ajiyarsa a cikinta, ya sa ya ɗan taune leɓensa kaɗan tare da mayar da fushinsa, sannan ya ce, "To shikenan, idan na dawo miki da hankalin naki sai mu yi maganar." Ya faɗa cikin maskilancinsa tare da miƙewa ya nufi gaban mirror. Sai da ya gama shirinsa tsaf, tana zaune, sannan ya zo gabanta ya saka hannu ya ɗauki wayoyinsa tare da nufar ƙofa zai bar mata ɗakin. Sanin hali ya fi sanin kama, ta san halinsa sarai, baya ɗaukar rainin mace balantana iskancinta. Yanzu ma ta san darajar cikin jikinta ta ci, amma ba don haka ba, da tuni ya goge raininta, domin ta san duk sanda yake mata baya ɗaukar rainin wayo shi sama rayuwarsa. Shi yasa duk 'yan gidansu suke shakkarsa, hatta ga ita momin ba komai take yi masa ba, sanin wane ne Aliyu muskile mai taurin kan tsiya da kafiya da sauran fushi, kuma baya ɗaukar raini ko daidai da na minti ɗaya. Cije leɓanta ta yi tare da miƙewa tsaye ta sha gabansa ta ce, "Baby, baka ce min komai ba. Wai shin kai zaka karɓi wannan rabi da rabin a matsayin mata?" Ta faɗa masa cikin sigar rainin wayo. Ya tsina fuska yayi ba tare da ya sakar mata fuska ko sau ɗaya ba, sannan ya ce, "Menene kuma rabi da rabi?" Ya faɗa yana mai limshe idanuwansa tare da saka hannunsa guda a saman ƙirjinsa ya dafa yana son ji daga gare ta. "Ita Batulan mana, dan na ji an ce ba a san tartibin tushen haihuwarta ba, ko ma shegiya ce ko kuma." "Stop Maryam," ya faɗa cikin wani irin fushi mai razanarwa. Da sauri ta ja gefe ganin yadda idanunsa suka sauya zuwa jajir.
Wannan shine karo na ƙarshe da nake gargaɗin ki akan ahalina. Kada ki kuma jifanta da wannan mummunar kalmar, domin idan kika yi mata tamkar ne kika yi wani. Ki tuna da mahaifinta da nawa cikin su guda ne. Ke ba namiji bace, ba zan iya nuna miki turfushina ba. Amma daga yau sai kin yi da na sanin faɗin wannan maganar. Yana gama faɗin haka ya nufi ƙofa cikin fushi, ya kama zai fita ya kuma jin muryarta cikin kuka tana faɗin, namiji kenan. Kana nufin kana son ta ka kuma karɓi aurenta? Murmushin gefen baki ya saki tare da ayyana yadda zai ci uwar Batula a gidansa, sannan ya jiyo tare da ce mata, ƙaunarta nake yi, kin san ko ba so akwai sahihiyar ƙauna ko? Kuma ƙaunar ma ta jini ta 'yan uwantaka, wadda ta bi jini da ɓargo ta maƙale, wadda babu mai iya yi wa wani sai jini da jini. Waɗanda sai iya jininka ne kawai zai iya yi maka ita. Yana kai maganar yayi saurin rintse manyan idanuwansa yana sake danne abin da ke neman fasa masa zuciya. Tsantsar baƙin cikin Batula ne a ransa sosai yake jin hakan, amma gudun kada ya ba da ita a gaban matarsa wanda hakan ka iya janyo matsala, yasa ya faɗa wa Maryam ɗin hakan. Amma ba wai ya faɗa ne har cikin ransa ba. Daman namiji idan yana son zaman lafiya, to kada ka nuna wa matanka ɗaya tafi ɗaya. Kawai ka bar hakan a cikin ranka. Mai hankali ne kaɗai zai iya fahimtar hakan. Tsintar muryar ta yayi tana cewa, amma kam an yi girman kwabo, a gaban kowa fa ta nuna ba ta ƙaunar ka, amma kai ka zo nan kana wasa ta. Dariya ya saki kaɗan ta mugunta tare da ce mata, ita ta salon ƙaunar ce a haka, nuna ƙi a gaban wanda kake so. Kin gane hakan ko? Yana gama faɗa mata hakan ya buɗe ƙofar tare da cewa, idan kin gama haukan naki kya rufo min ƙofa ta ki tafi wajen momi, ba tare da ke na zo ba, wallahi ba zan koma da ke ba. Da sauri ya ja ƙofar ya bar ɗakin yana saurin nufar ƙasa, so yake ya je gidan Abba domin ya ji kiran da yake yi masa, shi yasa duk hankalinsa yayi gaba, ga wannan banzar kuma ta zo za ta raina masa wayo, wallahi yau da ba dan cikin da ke jikinta ba, da sai ya koya mata hankali. Da wannan tunanin ya fita daga hotel ɗin, mai Napep ya tara tare da shiga ciki ya nufi gidan su Batula. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.